Kallon mu tare da sauraron mu, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri wanda yake zuwa muku kai tsaye daga tashar Hausa Media Circle. In wannan shine zuwanka na farko, ka danna mana subscribe domin samun sababbin shirye-shirye da zarar an ɗora.
A taron majalisar koli na APC bisa jagorancin shugaba Tinubu, APC ta ayyana Ganduje a matsayin wanda ya maye gurbin tsohon shugaban jam'iyyar Abdullahi Adamu. Mai ba shugaban Najeriya shawara kan siyasa Ibrahim Kabir Masari ya ce gogewar tsohon gwamnan kan dabarun siyasa suka duba wajen ɗora shi kan kujerar.
To, kamar dai ka sani, na farko dai Khadimul Islam Dr. Abdullahi Umar Ganduje na Gwaggo Mai Kihaɗi gogaggen ɗan boko ne, gogaggen ma'aikacin gwamnati ne, kuma shahararren ɗan siyasa ne, kuma ƙwararre ne wajejen jagorancin mutane. Don haka ina ganin jam'iyyar APC kamar insha Allahu ta yi sa'a, duk da yake duk waɗanda suka yi shugabancin jam'iyyar APC babu abin yaddawa daga cikinsu, sai dai a ce wani ya ɗarma wani. Don haka nake ganin cewa kamar shi mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje mutum ne wanda yake da dukkan abubuwan da shugabanci yake nema, wato abinda Bature ke cewa qualities of leadership, so domin ciyar da jam'iyyar APC gaba. Kuma insha Allahu ga zaɓuɓɓuka nan gabanmu, akalla muna da Bayelsa, muna da Kogi. Don haka muna fatan cewa in Allah yadda zai ƙoƙari ya ga cewa mun samu nasara ga waɗannan zaɓuɓɓuka ɗin. Akwai abubuwa daban-daban masu alkhairi wanda muke sa ran cewa za mu samu daga wannan shugabanci na Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Tun fitowar labarin raɗe-raɗin naɗa Ganduje kan mukamin aka yi ta muhawara tsakanin masu mara baya da akasin hakan hatta a cikin jam'iyyar. Daraktan labarun jam'iyyar Bala Ibrahim ya ce ba sabon abu bane a siyasa.
To, ita siyasa dama ta gaji cece kuce. Ra'ayoyi na zuwa masu karo da juna ko waɗanda suka bambanta. Amma yayin da aka tattauna, yayin da waɗanda ake magana a kansu ko kuma 'yan takarkaru suka tallata kansu, suka yi wa 'yan jam'iyya bayani, sai ka ga wanda da yake adawa da zuwansu ya zo kuma ya rungumi tsarin, ya yarda da su. Magana ce ta fahimta. To, an yi irin wannan tuntuɓar juna sama da sati guda ana yi. A daren jiya ma an yi wani taro na masu ruwa da tsaki a jam'iyyar. Kusan baki ya zo ɗaya cewa lalle idan dai magana ake ta cancanta, ba wai soyayya ba, to Abdullahi Umar Ganduje ya cancanci a bashi shugabancin wannan jam'iyya. Wannan taro da aka yi yau kuma ya amince da wannan.
A yanzu za a zuba ido a ga tasirin da tsohon gwamnan zai yi kan mukamin bayan samun targaɗe a zaɓen ɗan takararsa na gwamnan Kano Nasiru Gawuna, wanda Abba Kabir Yusuf na NNPP ya yi nasara a kansa. Kazalika za a duba yiwuwar karewar tsama tsakanin tsohon gwamna Ganduje da tsohon gwamna Rabiu Kwankwaso kan turka-turkar siyasar Kano, yayin da shugaba Tinubu a baya ya gana da ɓangarorin biyu.
Kallon mu tare da sauraron mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan rahoto. Kai dai kasance da tashar Hausa Media Circle domin samun sababbin shirye-shirye da zarar an ɗora.